To ga yadda abun ya faru. Ta ce Fatima tana kare ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake tambaya waye ne wannan? Qultu fa qultu, sai nace ana Umma Hani, ni ne ko ni ce Umma Hani. Malai suka ce to malamai lallai Annabi sallama ya gane wannan mace ce, shi yasa sallama yayi tambaya. Wannan kaga ya nuna mana a zai duk mutum ne babu laifi. Hadisi na nuna mana ababe guda biyu. Babu laifi yanzu ka je garin wasu ko da wankan janaba ya same ka ko ba tare da iyalin ka ba, in kai mafarki kamar kana saduwa da to babu laifi kai wanka a guri, muddin akwai sitira abu da zai kare ka. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن سالم بن أبي جعد عن كريب عن ابن عباس عن ميمونة قالت تشي سترت النبي صلى الله عليه وسلم إن جي ميمونة. Wannan hadisi mun sha karanta shi. Ta ce na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sutura ko kariya, wa huwa alhali shi yaktasilu min aljanaba, yana wankan janaba. Fa gasala, Annabi ya wanke yadai hannayensa, thumma sabba bi yamini, sannan ya zuba da hannunsa na dama, ala shimali, kan hannunsa na hagu. Fa gasala, sai ya wanke farjahu wa ma asaba, da abun da ya same shi. Summa masa, sannan ya shafi biyadi da hannunsa, alal haidi, akan wannan shingen bangon gini, awil ardi, ko kuma ƙasa. Summa tawadda, sannan Annabi ya alwala, wudu'a irin alwala lissalati, ga sallah, amma bayar jilai, amma banda bai wanke kafafuwansa ba. Dan wannan ba sai kuma mai ta ba. Thumma afada, sanan sallama ya kurarar da ruwa, ala jasadihi alma'a, akan ruwa akan jikinsa ya kurarar da ruwa. Summa tanaha, sannan ya kaura inda yake, fangasa da ya wanke kadamai diga diginsa. Tabahu Abu Awanata wa Ibn Fudail fi sitri, haka aka kawo. Daga cikin wannan ya nuna mana babu laifi ka yi wanka idan ka je wajen garin wasu, ko da iyalanka ko ba iyalanka, idan wanka ta kama. Babun idza tamalatil maratu, babin da ke magana idan mace ta yi mafalki tana saduwa da wani har ta fi da ruwan mani, za ta yi wanka ko ba za ta yi wanka ba? Za ta yi wanka. Sannan kuma ba kowane mafalki mace tana saduwa ne za a ce mijin dare. Bayan da za ka je wajen wasu, idan mace ta yi mafalki tana saduwa da wani, sai a ce to namijin dare ne. Eh, ya ce aljini ya aure ta. Ana dubawa yanayin auren aljan akwai, amma ba haka kwatsam kawai daga ana mafarkin saduwa ce kawai aljini ya kama mutum ba. Akwai wasu ababe guda 12 tukun sai sun tabbata kafin a ce aljani ya auri mutum, ko aljani ya auri mace, ko kuma aljana ta auri wani namiji. Ina fatan muna fahimta ko? To don haka tun da shi ma akwai sauran karatu da za mu yi akan wancan ɓangaren, sai mu zo gurin. Ina fata na fahimta. Yanzu bari mu karanta abin da ke gaban mu. Shi ne babin da ke nunawa akan idan mace ta yi mafalki tana wanka ko ba ta wanka. Don wasu malamai akwai wani hadisi da suke fasartawa, kuma hadisin mansukiya ne, an soke hadisin ne. Wasu suna ganin mace ba za ta yi mafarki tana saduwa ba in ba iska ba. To duka wannan za mu duba abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisi kamar da za mu karanta, akwai ruwaya ma da jiki Abu Dawud, da aka tambayi ma'aiki, Ummu Sulaim ta tambayi ma'aiki, shin mace idan ta yi mafalki ta ka iya yin wanka? Har Aisha take gani wannan tambayan ma bai dace ta yi ba, saboda su ba sa yi. Haka ta tambayi Ummu Sulaimi, shi take tambaya ya abun yake. Ha Annabi yake cewa wannan daga cikin Abu Dawud ya ce an-nisa'u shaqaiqur rijali. Misali yake cewa su mata daidai suke da maza. Duk abun da ya faru ga maza, in ya faru ga mace, hukunci yana nan akan ta haka. To don haka daga ce idan mace ta yi mafarki tana saduwa da wani har ta fidda ruwa, to ya wajibi ne ta yi wanka. Sannan akwai ruwayoyi da za mu karanta daban-daban wanda idan har kuma ruwan bai sauka ba fa, ya za ta yi? Mutum zai mafarki yana saduwa amma ruwa bai sauka, sannan kuma ya ji daɗi a bacci. Suka ce in dai a bacci ne kam ba za ta yi wanka, ko namiji ba zai wanka ba in dai a bacci ne. Amma in dai karara ne, kana taruwa kana tarayya da ita ne haka ta faru da kai, ruwayan Muslim ya zo ya ce wa illam yunzil, ko mutum bai saukar ba, in ka ji daɗi to za ka yi wanka. Za mu duba wani babi musamman a nan da aka kawo makamantan ka, sannan sai mu yi sharhan da ya dace a gurin. حدثنا عبد بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أم المؤمنين أنها قالت تتي Ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimin ta zo, imra'atu Abi Talha, matar Abi Talha ce. Ita Ummu Sulaimin ita ce mahaifiyar Anas ibn Malik, Anas sahabin manzon Allah nan sallallahu alaihi wa sallam, wanda yana daga cikin madatan hadisai guda bakwai, yana shine mai zamanto na ukun su a haddan hadisi. Lokacin da aka yi hijira dawo garin Madina, Annabi ya dawo, Ummu Sulaimin ta ce kowa yana ba wa Annabi kyauta, amma ta ce ita ba ta da abin da za ta ba Annabi kyauta sai Anas. Ta ce ya Rasulullah, ga Anas, ni ba da abin da zan baki ma ga Anas ya maka hidima. Shi yasa Anas ya zauna da sallam kusan shekaru 10 ba Annabi ya masa addu'a. Ita ko Ummu Sulaimin gurzuwa ce, ita sadakinta ne musulunci. Wani ya ganta zai aure ta, ya ce to bai musulunci, ce to har kana so na to ka musulunta shine sadaki, kuma haka din ya tabbata. Musulmin kenan. Don sunanta an samu saɓani wajen sunanta, wasu ka ana ganin ta Rumailatu, ana ganin su Sumailatu, duka da sunanta an samu saɓani kusan maganganu guda uku. To wannan ita ce da wanda Aba Dalha ya aure ta da sadaki shine wato musulunci. To ta zo wajen Annabi sallama, faqala, ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahi min al-haqqi, lalle Allah bai jin kunyan faɗan gaskiya. Allah baya barin gaskiya don kunya. Kaga da wani zai ce sannan ana tare ta zo ta yi wannan mafarki a gidan Annabi, ta ce hal alal mar'ati, shin yana kan mace min gusulin wanka idan hiya ita malat, idan ta yi mafalki? Faƙala suna masalaki shi na'am, idza ra'at al-ma'i, idan ta ga ruwa za ta yi wanka. Akwai wata ruwaya daga ciki na Musnad Imam Ahmad da littafi na Musnad na Ibn Abi Shayba. Da aka yi haka sai Aisha ta kilge da dare ta ce ya irin wannan tambayar ko gaban ma'aiki mata suna tare. Wata ruwaya da ta juya nan ta Imam Ahmad kenan, mata suka bi da suka ce kin kunyata mu, ya zaki wannan tambayan gaban ma'aiki, wannan abun kunya ne ai. A wata ruwaya aka tambaya da sallallahu alaihi wasallam shi haka yana faruwa? Annabi ce tabbas yana faruwa. Annabi sallallahu alaihi cewa ina ake samun kamanni namiji yayi kama da babansa ko na mace kai da mahaifiyarsa ba wajen saduwa ba? To don haka ana mafarki. To cewa idan ta garwa, akwai wata ruwayan da ya zo hadisi ne, innamal ma'u minal ma'i, idan ruwa ya fita to sai ayi wanka. To shi wasu suke gani idan ka sadu da iyalinka, idan baka fidda ruwa ba za ka yi wanka ba ko da ka ji daɗi. Hadisi nan suka kai da hadisi wanda yake cikin Muslim. Misali kice idan jalasa baina shu'abiya arba'a, idan mutum ya zauna kan rashin mace guda huɗu, thumma jahada, sannan yayi ƙoƙarin sa a kansa, maka wanda wanka ya wajaba. A wata ruwaya wa illa yunzil, ko da ruwa bai sauka ba. Wannan hadisin siya tukur hadisi na ma'u min al-ma. Ina fara na fahimta ko? Kaga nan ba da yake cewa annabi ce idza ra'atil ma, idan aka ga ruwa, ya nuna kenan idan ba a ga ruwa ba, inda mafarki ne ba bacci ba wanka. Ina fara kun fahimta, inda mafarki ne abu guda biyu ne. Duk wanda ya yi mafarki yana saduwa da wata ya ji daɗi amma bai bata wandonsa ba, to ya ci bulus, ta suka je sallah. Idan kuma a bayyane ne, karara ne, da iyalinsa ne haka ta faru amma bai saukar ba, to nan kuma zai yi wanka. Jama'a fahimta ko? To shi yasa nake ƙara maimaita mana, in a bacci ne babu komai, amma in ba bacci ba ne to ya wajaba wanka, ya wajaba, saboda ya riga ya ji daɗi, komai ya riga ya motsa a cikin jikinsa. To wannan ke babu araqil junubi wa anna muslima la yanjus, babu da ke magana akan zufa ko gumi wanda yake da janaba. Sama sai ke cewa lallai musulmi baya jama najasa, don kana da janaba baka jama najasa ba. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيهم في باب طرق المدينة. Abi Hurairah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi a wani sashi hanyoyin garin Madina. Wa huwa junubun, alhali yana da janaba Abu Hurairah. Nan kuma shine ogan su wajen haddace hadisi. Abu Hurairah hadisi kusan 5,000 da yake a kwakwalwarsa. Yana da janaba, suna da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shashin wani hanya na garin Madina. Da ya gama zan Allah ya ce fan khanastu, sai na kauce.
Mana sai na zaɓi ya sula da ya kauce minhu gare shi. Fa zahabtu, na tafi, fa ƙasar sai na je na yi wanka. Summa ja'a, sannan ya zo. Fa kala, annabi ya ce, aina kunta ya Aba Hurairah, ina kake, ina kaje? Kala, ce kuntu junuban, na kasance ina da janaba, fakaritu, amma na ki ban so an ujalisa ka in zauna da kai, wa ana ni kuma alhali bana kan tsarki. Fakala, annabi ce, subhanallah, tsarki tabbata ga Allah, innal mu'mina la yanjus, lalle mu'mini bai zama najasa. A wata ruwaya, innal muslima, musulmi bai zama najasa. A sai kenan ko da kana da janaba, in gari ya waye an saba zuwa kuka ƙarfe 7 a sha shayi kafin ka yi wanka, fito ku zauna ku gama shan shayi ka je ka yi wanka, ga wannan babu laifi. Ina fata na fahimta. Yanzu a taƙaice nuna mana a sai janaba ba ta sa gangan jiki ya zama to mai najasa ne. Najasa ne wato ba na hakiki ba ne, na manawi ne, wanda zai iya hana ka iya ibada, ibada mai kai tayi maka kaga zai iya ɗauke maka. To taƙaice ya nuna mana a nan janaba bai sa gangan mutum ya zama to najasa. Allah ya sa mu dace. Shi aka nuna mana ce mana wannan babin mu mai da hankali sosai, inda muna kurakurai wajen wankan janaba kaga za mu yi gyara. Akwai wani abun da ya shige mana doka ga duka za mu yi gyaran sa. Kana ɗauka da littafin babba ne, Bukhari ne ake, a'a, kai ka ka fahimce shi. Idan ka fahimci abin da kake karatu magana ya kare. An tambayi dan Abbas da me ka samu ilimi, yace bilisanin su'alin, da harshe mai tambaya. Sannan yace wa kalbin wa'in, da zuciya kuma yana rigewa. Akan wanda ya zauna baya tambaya da wanda yake zuwa karatu yana daidai da wanda ya ɗauki takarda ya je gaban malami. Ina fata na fahimta ko? To don haka wannan wallahi zaman nan ba asara bace. Ƙarshen zama kuma, ƙarshen zaman fa mala'iku za su ce duka wannan mun yafe musu zunubansu. Haka annabi ya nuna mana. Annabi ya ce mala'iku akwai wanda suke nema irin wannan zaman da muke yi, kaga ka fa'idantu a karatu, ƙarshen zaman an yafe maka. Kaga idan da akwai wani mai ko kwana mutum ya gane, Allah ya sauke, kaga ka tafi da aka gafaran Allah a wannan ranar ka. Mala'iku ma za su ce wa ƙarshe za su ce wa Allah wani ya zo ba don jin karatu ba, wataƙila yana jin wani bashi ne da ya ganshe ce kai zan tsaya bashi a masallacin nan sai mun fita sai ya bani bashi. Sai Allah zai ce a'a, ai ma abocin irin wa'annan masu zaman nan ba ta taɓa, to shi ma dalilin suna yafe masa. Ku duba ba, ina fata na fahimta. Yanzu wannan da taron siyasa ake ya kuke gani? Ai masallacin nan ba zai ɗauki mutane ba. Ko kuma a'a, ko kuma mu ɗauka a ce yau gwamna zai zo masallacin nan, ina ga ko ina son cika masallacin nan, yanzu me zaka samu? To kaga ga inda zaka zauna karatu maka ƙaru, ƙarshe kuma a yafe maka zunubanka. To Allah ya sa muna daga cikin da za a gafarta zunubai. Tsakanin da Allah a kowane sati kana da inda za a yafe maka, ai kai kam ka samu bulus. To haka Allah ya yafe mana. Sannan don Allah kuma duk wannan guraren ba sai nan ba, duk inda kaga ana karatu, inda kana da sarari ka zauna ka ji, don karuwanka ne. Wani kila wani akwai wani abin da baka fahimta ba sai ka ƙara fahimta a kansa. Allah ya samu dace. To yanzu dai mun gane gangan jikin musulmi ba najasa bane. Babun junub, babi da ke magana akan aljunubu, shi wanda yake da janaba, ya yakhruj, zai iya fita daga gidansa, wa yamshi fi, zai iya tafiya a kasuwa gari da waninsa. Kar ka ɗauka kana da janaba ka ce kai ba za ka je ka yi cefane ba. Kai a'a, wallahi ka je, kaga muna gani nan, to shi na faɗin karatu kenan ba. Kullum sai ka ji wani abu sabo wanda baka taɓa ji ba. Kala Adawun ya ce, yahtajimu junub, kai mai janaba zai iya yin kafo ma. Baka da lafiya kana da janaba ya kama za a maka kafo, gira wanzami ya maka kafo, babu laifi. Sannan wa yukallimu, zai iya yanke asfaran kumbansa, fatu kumbanka shine faratunka, duk zaka iya wankewa. Wa yahliku, sannan zai iya aske rasahu kansa. Wala mata ko da baka yi alwala ba, dama ita alwala babban abu kariya ce. Inda ka yi shi duk wani shaidani ba zai iya ya maka ya samu ƙarfi a kanka ba, ko kuma an maka wani jifa ba zai iya ya same ka ba saboda alwala. Amma ba ka yi alwala ba, abubuwan duka za su iya shafan ka. Alwalan din kariya ne, shi yasa ake so a yi shi. To ya ana nuna maka anan ko da ba ka yi alwalan ba, za ka iya ka je kasuwa, za ka iya aske kanka, za ka iya ci abinci da kowa. Allah ya samu dace. حدثنا عبد الأعلى ابن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة أن أنس بن مالك حدثه، lalle Anas ibn Malik ya ba su labari, أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في ليلة واحدة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kewaye wa iyalansa gaba ɗaya a dare ɗaya. Wa lahu yawma idin, a wannan ranar yana da tis'un, mata tara.
Ma'ana mata tara yana wanka ɗaya nan kuma ke nufi. Ba wai ya je wannan gatsa sai ya je wanka, a'a. Mata su tara gaba da zai zaga su ya je wanka ɗaya. To don kana da mata biyu, uku, huɗu, to kana da dama da daddare ka kewaye su gaba ɗaya ka zo ka yi wanka ɗaya. Ina fata na fahimta. Ko da ke satin da ya gabata muka ce ɗaya ma sai a hankali. Ko ba ka ba ne? Saboda bayanai da muka yi bayani akan yanayin magungunan da ake ci sannan da irin abinci da ake ci ko? Ba damuwa, wata rana za mu zo mu yi karatu shi ma mu fayyace abun. Idan kana so ka samu lafiya. Ina fata na fahimta. Ta kai mu bar magana don bari bari kamar aurata ne. Ko da zan kwana ina magana ba za su ƙara aure ba. Ko da ina kwana magana ba za su ƙara aure ba. Bari kawai mu je gaba. Kar kada mu ba da karatu. Ina fata na fahimta ko? To don haka haka lamarin yake. To don haka wannan shi ne ke nunawa za ka na da dama ka kewaye iyalanka gaba da kai wanka ɗaya, wannan babu laifi a kansa. Ko da yake ya ce shi ga akwai babu bari bari na littafin nan bai gane ba. حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا حميد عن بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة قال ya ce laqiya Rasul sallama, ya ce masallama ya hadu da ni wa ana junubu, a hali ni kuma ina da janaba. Fa akhadha bi yadayya ko bi yadi, masal sai ya riƙe hannuna. Fa mashaitu ma'ahu, sai na tafi da shi hatta qa'ada, sai da ya zauna. In ji Abu Hurairah. Kaga nan kwadi sai na ƙara nuna mana ruwayan wancan. Yace sai da muka zo muka zauna. Fansalantu, ya ce kawai sai na zame na sulale. Ka san mai laifi, misali mutum da laifi ya ce kai bari in sulale kafin a gama ko? To kaga wancan kuma ya ce sun haɗu a hanya ne da ya ganci kawai sai ya kauce, sai ya kauce, bai zauna da shi ba ma. To wannan ruwayan kuma ya nuna mana ya zauna da shi. To wannan shi ne ke nuna mana akwai ruwayan hadisi da ma'ana a fahimci abin da ake buƙata, akwai ruwaya da lafazi. To duka babu laifi a kansa. Yanayin kowa yadda ya ji magana haka zai ba da labari. Ya ce fa ataitu rajula, sai na je wa mutum, fa ataitu rahala, sai na je wajen masauki na, kare gida na kenan. Faghtasaltu, sai na yi wanka, summa jitu, sannan sai na zo, wa huwa alhali shi gado yana zaune. Fa kala, ya ce aina kunta, ina kake ya Aba Hurairata? To wannan shi yake nuna maka a wancan ma ya zauna. Yanzu idan muka haɗu a hanya, idan muka haɗu a hanya kawai, ai ka wuce na wuce. Zan tambaye ka ina kake? Eh? Sai na iya ce maka wani ina ka shiga ne ka saboda tafiyar mu. Eh? Amma mun zo kuma mun zauna tare. Na duba, na duba ganka zan bai ina kake? An fahimta ko? Ya ce fa kullum sai na ce masa ina da janaba ne, shi kuma na ba na so mu zauna tare. Magana na ya ce subhana, tsarki tabbata ga Allah ya Aba Hurairata, innal mu'mina, lalle mu'mini, la yanjusu, baya zama najasa. Eh, mu'mini baya zama najasa. To wannan kenan. A taƙaice ya ƙara nuna mana mu'mini bai zama najasa. Babu kainunatil junubi fil baiti. Babi kasancewa mai janaba ya zauna a gida ko idan yana zaune a gida ko kuma tabbacinsa a gida. Asalin kainunati wato daga kaunu, kasancewa ne, shine istaqarra, istiqrari fil baiti, tabbatar zuwa a gida. Don kainunati junubi kenan, kasantuwansa a gida. Idza tawadda, idan yayi alwala, qabla, kafin yayi wanka. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا هشام وشيبان عن يحيى عن أبي سلمة قال يجي سألت عائشة، na tambayi Aisha, أكان النبي يرقد وهو جنب؟ Shin annabi ya kasance yana bacci alhali yana da janaba? Kala, ta ce na'am, eh, yana bacci amma yana alwala. Misali na kuma ya koya mana, idan kana da janaba a jikinka, ba ka so ka yi wanka saboda sanyi, to kana da dama ka yi alwala, sai ka kwanta ka yi bacci. Akwai wata ruwayan hadisin da ya zo ma, idan mutum yana so ya sake komawa karo na biyu, kamar yadda mafi yawa ana buƙata kuma abun yana gagara, to ga lagani annabi ce ka yi alwala. In ka gama sai ka yi alwala, to za ka samu nishaɗin ƙarfi na fiye da na da. Sannan ko alwalan ɗin kariya ne gare ka. To wannan ba sai ka ji wannan hadisi ya nuna mana kana da dama ka yi alwala in ka yi janaba kafin ka yi wanka, wannan babu laifi. Babu naumu junubi, babi bacci mai janaba. Babban abin da ake buƙata kam ka daure ko fuskanka ka wanke, amma alwalan yana da kyau. Dama akwai alwalan da ake yin kai shi ɗin nan, ruwaya ta zo kana samun ladan janaba sai ka sake saduwa da ita. Abin biyu kuma ga kariya, musamman kariyar nan.
Lokacin da ake lokacin jefe-jefen nan, to ko an jefa ba zai shiga ba. Amma idan da janaba a jikinka, to shigan abun da aka jefe ka mai sauƙi ne. Shi yasa ba dan taɓa manta ba, sarkin Kano na yanzu da Sunusi na da daɗewa, aka tambaye shi game da alwala, yake cewa ai wanda bai iya alwala bai janaba, zai janaba da minti 5 a jikinsa, a wannan da wuya ba za a same shi ba. Ina fata na fahimta. Haka kenan ana buƙata kenan sai mutum ya alwala. In kai alwala kariya ne gare ka. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب، lalle Umar ɗan Khattabi, سأل ya tambayi ma'aiki, أيرقد أحدنا وهو جنب؟ Falyarqud, yayi bacci, وهو جنب, hali yana da janaba. Kaga nan ma ya sake nuna mana babu laifin kana da janaba, amma kai alwala kafin kai bacci. Babul junubi yatawaddau, babin wato mai janaba yayi muhimmancin sa. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله ابن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة قالت tace كان النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance إذا أراد أن ينام, idan yana so yayi bacci, وهو جنب, alhali yana da janaba, غسل فرجه وتوضأ لصلاته, zai wanke al'aurarsa sannan sai yayi alwala irin alwala na sallah. To kaga ma'aiki ma yayi, balle mu. Don haka ayi alwala kafin ayi bacci yana da kyau ga wanda janaba ta same shi. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله قال استفتى عمر النبي، Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, أينام أحدنا وهو جنب؟ Shin ɗayan mu zai iya yin bacci alhali yana da janaba? Qala, ya ce na'am, amma إذا توضأ, yi alwala. Kun ga jama'a fi da alwala, to don haka ayi alwala yana da kyau. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال، ya ce ذكر عمر بن الخطاب صلى الله عليه وسلم أنه تصيبه الجنابة من الليل. Ya ba da labarin Umar, ثم نام, sannan sai ka yi bacci. Kun ga yanzu dai yana nuna mana ana iya yin bacci amma a yi alwala. Babun إذا التقى الختانان, babi da ke magana idan kaciya guda biyu suka haɗu. Shi ne darajar take. Sannan kuka ci sa kaciyar da ake musu ba kamar na maza ba. Kaga namiji kan haka ne, inda ba ya fito da kaciya ba to ba kama haka ba. Amma su ba kowace ba ne ake wa kaciya. Ina fata na fahimta. Don haka shi yasa su suka kawo shi haka, saboda da mafi yawa haka. Akwai wannan matar na manta sunanta, ita take wa matan Madina kaciya. Yana da kyau, yana da daraja sosai. Amma wannan sunna kan yanzu kan babu shi. Ko yanzu haka idan ka je ko Chad ɗin nan ko Sudan, in dai namiji uba in ya san yayi wa ƴarsa kaciya, to fa kuɗin aure ta daban ne su wajen su. Ko a Sudan ko a Chad ɗin nan. Allah ya sa mu dace. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام, sai ya canja wannan sanadin da ha'un. وحدثنا أبو نعيم عن هشام عن قتادة عن الحسن عن أبي رافع عن النبي قال, ya ce, manzon yake cewa إذا جلس بين الشعب الأربع, idan mutum ya zauna tsakanin rashunan mace guda huɗu, hadisi da na ɗauko da, ثم جاهدها, sannan yayi ƙoƙarin sa akan ta, فقد haƙiƙa وجب الغسل, wato wanka ya wajaba. Kaga mutum yayi ƙoƙari kenan. To shine ruwaya na Muslim da yake cewa إن لم ينزل, ko da mutum bai saukar ba, inda mutum zai zauna akan mace, kaga shi kenan. To kaga wannan shi yake nuna maka abu yake. To wannan yake nuna kuma ko da abu bai shiga ba, in da mutum ya zo ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, to fa wanka ya wajaba. Ba a nuna إنما الماء من الماء, saboda an ce komai ya riga ya zabura a jikin mutum. Shine shari'ar sabanin hankali. Ina fata na fahimta ko? Ko da yake bayanai malamai sun yi bayani daban-daban, daban-daban, daban-daban akan wannan abu. Yaya kuma haɗuwa kawai mutum bai saukar ba kuma yayi wanka kuma bai shiga ba? To saboda hadisi da za mu karanto a gaba, misali ke cewa إذا التقى الختانان, in dai kaciya guda biyu sun haɗu, to wanka ya wajaba kawai. Za mu ga akwai babu a nan gaba. تابعه عمرو بن مرزوق عن شعبة مثله، وقال موسى حدثنا أبان قال حدثنا كذا قال أخبرنا الحسن مثله. To kaga nan ma ya ƙara nuna mana kenan idan mutum ya yi ƙoƙari, in dai abun nan ka to abun nan wanka ya riga ya wajaba. Babu غسل ما يصيب من رطوبة الفرج المرأة. Babi Abun da ke samun mutum daga danshin al'auran mace. حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال يحيى وأخبرني أبو سلمة أن علاء بن يسار أخبرني باشي لاباري أن زيد بن خالد الجهني أخبرني باشي لاباري أنه شواشي سأل عثمان بن عفان، يا تنبي عثمان بن عفان فقال يجي أرأيت إذا جامع الرجل امرأته، yace ba ni labari mana idan mutum ya yi tarayya da iyalinsa, falam yumni, amma bai fidda maniyi ba. Kala Usman ya ce ya tawadda'u, yayi alwala kama ya tawadda'u, kamar yadda ya alwali salati ga sallah, sannan wa yaksil zakara, sai ya wanke al'auransa. Kaga nan ba kawo magana wankan janaba, ina ba na fahimta. Haka kawai mutum zai je yi. To wannan masaba Usmanu haka masabansa yake. Akwai wasu kuma sahabbai da suka tafi daban, sun fasa ta wancan hadisi idan ta zama da sha biyar arba'a. Ina fata na fahimta ko. To Usman yake cewa samitu, na ji wannan magana min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari. Fasa'altu an zalika, sai na tambayi wannan din Ali ibn Abi Talib wa Zubair ibn Awwam wa Talha ibn Ubaydullah wa Ubay ibn Ka'ab, fa amaru su zai bi zalika da wannan din a wannan ɗayan ɓangaren kenan. Kaga Usman ne kun san shi a yadda yake. To don haka shi a masabarsa in dai mutum ya sadu da iyalinsa mani bai fita ba ko ya ji daɗi, to shi ba zai wanka ba. Wasu kuma suka ce hadisin Muslim nan dai ya kori wannan hadisin, wa illam yunzil, ya soke shi, ko da bai saukar ba, annabi ya ce ko da mutum bai saukar ba. To shi yasa kullum nake ce mana hadisi gaba biyu ne. Farko ka gane nasikh da mansukh. Idan baka gane, sai ka gane muqaddam da muakhar. Wani hadisi ne aka fara, wani hadisi ne ya zo ƙarshe. Yanzu wannan ne ya zo ƙarshe, inda da wannan ne ya zo ƙarshe da yake cewa in ka sadu baka fidda mani ba, ka wanke al'auranka kawai. To sai a duba wannan kuma ya ce idan ka sadu da mace ko da baka saukar ba za ka yi wanka. To sai a duba yanzu wani hadisi da suke ƙarshe rayuwar annabi, wani hadisi ne ya zo ƙarshe a rayuwarsa. Haka ake ganewa fa. Kun ga akwai aiki. To in dai ba za ka iya haɗa wannan haka ka gane, to kaga duka kuma duka suna littafi ɗaya, za ka yi. To ana dubawa wani hadisi ne ƙarshe, wanne ne aka faro da shi. Kamar sahabi ban ya faɗi magana, nan ma ana dubawa. Ina ba na fahimta ko? Ana duba hijira tsakaninsa da tabi'in nan kam ya abun yake. To karatun hadisi abu ne wanda yake sai an samu nutsuwa sosai a kansa. Amma idan baka karanta ulumul hadis din ba, to warware irin wannan akwai shubuhohi da yawa. Kala ya ce wa akhbarani Abu Salmata anna Urwa ibn Zubair akbara ya bashi labari, anna Aba Ayyub akbara ya bashi labari, annahu sami'a, ya ji wannan din daga ma'aiki alaihi salatu wasalam, daga nan ya ji wannan bayani. Ina fata muna fahimta. Bari mu je gaba. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال أخبرني أبي قال أخبرني أبو أيوب قال أخبرني أبي بن كعب أنه قال يا رسول الله إذا جامع الرجل مرأة، idan mutum ya taru da iyali, falam yunzil, a bai saukar ba, kala ya ce yaghsil ma massa, ya wanke ma massal mar'ata min abunda wato ya taba daga jikin mace. Summa ta sannan yayi alwala, sannan kuma sai yayi sallah. Kun ga nan mai kaga ya ƙara fito karara ko? Ya ƙara fito karara ba? To mu je gaba. A nan kafin mu je a nan, wasu malamai suka ce kamar yadda ɗauko mana bayani, suka ce su abun da ya fi wankan ɗin shi ya fi saboda hadisi na Muslim, wanda ka so mu je gaban kenan. Don bayan da ya zo wannan ga yadda ya zo, sannan na Muslim ga yadda ya zo. Amma duka sai a duba daga cikin su wanne ne wanda ya fara na farko ko wanne ne na ƙarshe. To da yawa suka tafi suka ce ita hadisi da ke cikin Muslim shi hadisi na ƙarshe, ko da shi Bukhari malamin sa. Ina fata na fahimta. To wasu ba sun tsaya akan wannan da suka ce hadisin nan ba bai soke wannan ba. Ina fata na fahimta. To a bisa adalci na makaranta, da ba kowa ya zaɓi abin da yake so. Idan wannan ka ɗauka, akwai sahabbai da suka tafi da dama akan da tabi'i. Ina fata na fahimta. Idan kuma wancan ka tafi, nan ma akwai da yawa da suka tafi akan wannan din. Kawai ƙarshe sai ya ji a je Allah ya ji hukunci, ko ba haka ba ne? To shine asalin abin da ake buƙata ga karatu. Duk abin da ka karanta, in dai akwai rikici a kansa, to kar ka faɗi ɓangare ɗaya Don kana wannan ɓangaren ka bar ɗayan ɓangaren. Yanzu rashin adalci da ake yi kenan a karatu, shi yasa wani lokaci ake samun saɓani ga mutane. Ba na karanta wannan ba, to wancan shi kuma ya karanta wancan ɗin, a sai ya ɗauko ni magaryaci ne, to ko kuma ya ɗauko na faɗi abin da ilimi na bai kai ba, duk zai iya kasancewa, ko ba ka ba ne? To amma abin da nake roƙon ɗalibai yan uwana, in dai ka samu magana ya zo guda biyu kuma duk akan abu ɗaya ne, idan ka zo ka baza maganar gaba ɗaya a fili kawai, kowa ya ɗauki abin da yake buƙata. In dai aka kafi hadisi da ya tabbatar lallai ba sokakkiya ba ne ko kuma an samu ta ba a kansa, to wannan shine fa ka huta. Ina fata na fahimta. Akwai irin wannan hadisi da dama yanzu kaga ana cin juna da zagi, alhali kowa yana da inda ya dogara. To kaga ba magana ta adalci, ka ce to kai ga inda kake, wani kuma ce masa ga inda yake. Ina fata na fahimta ko? Don haka Allah ya sa mu dace. Za mu shiga sabon babi ne na bismillahir rahmanir rahim. Za mu shiga kitabu na huɗu, kitabul haidi, littafi da ke magana kan al'adar mace. Magana al'ada na mace shine za mu shiga. Da kauli ta Allah Ubangiji yake cewa wa yas'alunaka anil mahidi, ya ce za su tambaye ka game da jinin al'ada. Kul, ka ce musu huwa adan, wannan abun kazanta ne. Fatadilun nisa, ku nisanci mata in suna al'ada. Wato za a tambayi ma'ana mutum wanda yake da sha'awa, idan mace tana al'ada ana iya aje mata, to shine fa Allah ya ce za a tambaye ka game da wannan. Idan suka tambaye ka ce musu to idan mace tana cikin al'ada ba a saduwa da ita. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, Yahudawa su idan mata suna al'ada a gare su ba sa kwanciya da su, sannan ba sa ci abinci da su. Annabi ma ya ce musu a'a, ku ci abinci da su, ku kwanta guri da, amma banda mu'amala ta saduwa. Sannan kuma duk wanda yake ganganci yake saduwa da mace in tana jinin al'ada, idan aka kaddara yaron nan an samu sabanin fitansa, yaro nan zai fita ne irin yan gaban nan. Ina fata na fahimta. Wani suka ce ana gane yan iska wanda suka yi karatu fa, idan kaga yaro ya cika fitina, to wasu suke gani an sa da uwan ne tana al'ada, don kazamta ne Allah ya ce, to kazamin abu ne zai fita. In dai mutum yana son samu ɗa na gari, in tana al'ada ka nisanci ta, ko da al'adan ya tsaya in ba ta yi wanka ba ka bar sai ta yi wanka. Aka ce in ba ta yi wankan nan ba kuma ka je ka sa da ita, aka kaddari yaro wannan lokaci, to shine wani lokaci sai ya sassauto, wani lokaci kuma ba zai sassauto ba, wani lokaci yayi nadama saboda dai ba ta yi wanka ba, amma dai al'ada ne. Abu na uku suka ce yaro zai fita abun nan ɗan daudu, irin ɗan daudun nan. Ɗan daudu hadisai guda biyu suka zo a kansu. Suka ce wasu malai suka ce haɗuwa da mace tana al'ada aka kaddari yaro ɗan za a samu ɗan daudu. Ruwaya ta biyu suka ce a duk wanda yake sadar da iyalinsa baya bismillah, inda aka kaddara ya zai fita ɗan daudu. Amma magana mafi ƙarfi, saduwa da al'ada ne yake sa ake samu ɗan daudu. Ina ma na fahimta. To kaga kenan in Allah ya ce a nisanci abu, to fa akwai matsala a kansa. Banda wannan ɓangaren lafiya ma kadai, infection kadai ta ishe ka. Duk mai saduwa da mace tana al'ada, gabanta da ƙarfi kan babu. Sannan idan ciwo ya shiga jikinsa, ta rabu da ciwon nan sai Allah, ba zai rabu da nan ciwon ba. Ina fata na fahimta. To don haka shi yasa ya ce za su tambaye ka ce musu wannan azar, kaga asali azar menene? Ai cutarwa ne ko? Azar cutarwa ne. To ma inda ka kaddari yaro, to yaro nan sai ya cutar da kai, ya cutar da jama'a anguwa gaba ɗaya. Ina fata na fahimta. To shi yasa wasu malamai kamar da nake yawa suka ce gane dan iska ko dan daba mai sauƙi ne. Daga suna ce a wannan kawai iyayen da su sanda lokacin al'ada ne aka samu, da kuma dole samu fitinan ne. Ina fata na fahimta. Kamar wani dattijo da ake ba da labarinsa baya ba da zakka, shi kuma aka kira malami yana masa wa'azi yana kuka. Aka tambaye shi wa'azi, kaji baba wa'azi ya shiga? Yace wa'azi ya shiga, amma shi gemun malamin ya zo da tauransa da ya bata ne, shi yasa yake kuka. Yace wallahi ya zo tauransa ya bata ne, da ya ga gemun malamin sai ya tuno wallahi. Kaga wanda sai aka yi. Wanda kaga shi wa'azi gaba ɗaya bai dame shi ba. To kaga shi tun annabi wannan sa sai Allah ya sa a dace. To don haka irin wannan kenan.
Babu da ke magana kaifa kana bad'ul haidi. An ce idan Buhari ya kawo da tambaya, to labarin din bai tabbata a gare shi abu yadda yake ba. Shi yasa a farko kawo kaifa kana bad'ul wahyi, ta ya aka fara wahayi, saboda shi sanadin din bai inganta gare shi yadda yake buƙata ba, amma ya inganta wajen wasu. Haka nan hadisi idan ya kawo da wa yuskaru, zaka samu wajen sa madogaro bai inganta ba, amma irin su Tirmidhi zaka samu hadisi ya inganta. Shi ne kawai ce wa qaulun nabiyyi, ya kawo faɗin annabi, kaga bai kawo maka sanadi ba. Hadisin nan akwai shi a Tirmidhi, akwai sa Ibn Majah da Ibn Abi Shayba, duka akwai hadisi za mu karanta wajen su ya inganta, amma shi bai inganta wajen sa ba. Shi ya in Buhari ya kawo da kai fa kana to abu bai tabbata gare shi, amma zai kawo. Sannan ba abun ba ƙarya ba ne, amma dai bai gama gamsuwa ba. Haka nan wa yuskaru wa yuqalu qaulun nabi, duka wa'annan wajen sa kam madogaron hadisin bai kai ya kawo shi a littafinsa ba. Ina fata na fahimta. Ko dai kwanan nan mun samu masu karyata Bukhari ko ba kuna gani ba? Eh, ya Bukhari suna ta karyata wai Bukhari duk hadisi duk ƙarya ne, kaza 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 kaza. An da gaya mana kwanaki na shirya za mu yi karatu a kansu, abun yana yawa, za mu yi karatu a kansu. Don akwai littafin da nake da shi da ake kiransa Alƙur'aniyun, zalla tarihin su da aka kawo. Kuma malamin su ba babban malami fa, malamin Qur'ani ba na yanzu ba, ba na yanzu ba, na yanzu ba, a na dama wallahi cikakke ne, malamin masanin hadisi ne. Ko da yake na yanzu ma shi ma da kan a cikin ahli sunna yake daga baya zai bandare shi ma. To don haka su ma asalin su can wallahi malamin masanin sunna ne sosai, masanin hadisai ne sosai a can da can din ma. Don haka Allah ya samu dace. To irin wannan shubuhohi idan suka fito, in dai ba wai ana ya don su suna ɗiban matasa sosai. Yanzu jiya da zama da ke gani wani matashi da yake fito yake magana, ya ce wai duk ɗan da aka haife shi zai gaya masa hadisai ƙarya ne. To kaga wannan in dai ba ana wayar mutane da kai ba, to da kaga yanzu matasa da ma fi son mai sauƙi sauƙi. Mai sauƙi sauƙi na fi son mai sauƙi sauƙi. Yace kaulun daga nan sai yake cewa hada shay, wannan abu ne kataba Allah, wanda Allah ya rubuta ala bani Adam, akan ƴaƴan annabi Adam, ma'ana jinin al'ada kenan. Wa qala ba wasu malamai suka ce kana awwalu ma ursila al-haidu ala bani Isra'ila, farko abun da aka turo wannan al'ada, jinin al'ada, akan mutanen bani Isra'ila, su ne suka fara wannan abu. Wata ruwaya kuma suka zo fitan annabi Adam da Hawwa aljanna, ɗanɗanon wannan ita ce ya sa take jinin al'ada. Magana ya zo daban-daban, amma daga cikin al'ada Allah yana so ne a haifi ‘ya'ya, shi ne Allah ya turo da wannan jinin al'ada. Kala Abdullahi yake cewa hadisu nabi aktar, hadisi Annabi sallama su suka fi yawa akan wannan game da al'ada. Babul amri bin nufasai idza nafisa, babin umurni da al'ada idan al'ada ya zo. A nan an saba da aka ce mutum annufasa'u, an saba da me jinin haifuwa ko ba ka ba ne? To a kalma annufasa'u ba jinin biki kadai ba, jinin al'ada ma ana kiransa haka. Ina fata na fahimta. To idan ka ɗauka kai kan don aka ce maka annufasa'u jinin biki ne kawai, to wannan kuskure ne. To za mu duba hadisi nan da zai ƙara nuna mana. Shi ne babul amru bin nufasa, babin umurni da mace idan ta yi jinin al'ada, idan nafisa, idan suka yi al'ada. حدثنا ابن عبد الله المدني قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد الرحمن بن القاسم قال سمعت القاسم يقول سمعت عائشة تقول, tana cewa kharajna, mun fito, la nara illa al-hajja, ba abun da yake gaban mu sai da aikin haji kawai. La nara, ma'ana ba ma gani ko ba, la nara, ba abun da muka sa a gaba sai da aikin haji kawai. Ina fata na fahimta. To idan ka ce ba ma kallo sai aikin haji, abun da yafi dai la nara, ba abun da muka saka a gaban mu fitan mu ɗin nan illa alhajj, sai dai aikin haji. Haka masalar tafi akan cewa ba ma gani sai aikin haji. To ai wannan in ka ce ba ma gani sai aikin haji, me yake nufi? To la nara asali ɗin nan ba abun da muka saka a gaba, don nara gani ne kuma ai abun da yake gaban ka kake kallo ko? To sai ka fasara da haƙiƙi ka bar ma'anansa. La nara illa alhajj, ba abun da muka sa gaba sai da aikin haji kawai. Falamma kunna bi Saraf, sanda muka iso gun da ake kiransa Saraf, tace hijtu, sai na yi jinin al'ada ya zo mini. Fadakala al-masala, mai shigo gare ni ko alhali ina kuka. Fakala, annabi ce malaki, me ke gare ki? Anufisti, shi kin jinin al'ada? Kaga nufisti ba ce kin haifu ba.
Qultu, nace na'am. Kala, yace to, inna hada, wannan abu, amrun, wata al'amari da wata abu ne, kataba la, wanda Allah ya rubuta, ala bani Adam, akan ya annabi Adam. Faqdi ma yaqdil hajju, ki biya duk abu da dan ake haji yake biya, gaira sai dai ke alla tatufi baiti, ba za ki yi dawafi da ɗakin Ka'aba ba. Ma'ana faqdi, ki yi aiki, ma yaqdil hajju, da irin duk abun da mai aiki haji yake yi, gaira sai dai kada ki yi dawafi da ɗakin Ka'aba. Ina fata na fahimta. Yanzu faqdi nan ɗin nan ba kamar da faɗa farko ba biya ba ne. Ma'ana ki duk abu da aiki haji yake yi, amma sai dai ba za ki dawafi ba. Ina fata na fahimta. Ba za ki dawafi ba sai kin gama al'adanki. Qalat, tace, wadaha masallama ya yi layya an nisa'i, ga matayensa gaba da bil bakari, da saniya da sa. To kaga nan yanzu daga nan kalmar da muke buƙata shine kalmar nan fisti. To shi daidai yake da hittu. Ina fata na fahimta. To kalmar amma hittu ba a dora mace mai haifuwa. Ita dai kawai annufasawu shine masu jinin biki. Su ma suka ce abu da ake kira su da nufasa'u daga nafsu ne, ma'ana jinin da yaro ya fita yake numfashi. Ina fata na fahimta. Shine fa jinin da ke yaro yake so sai aka sa masa nufasa'u, masu jinin numfashi. Ina fata na fahimta. To shi da su ba kalmar da aka ɗauko aro aka ɗora mata. Babul gusulil haidi rasa zawjiha wa tarjilihi. Babu da ke magana akan mace mai al'ada za ta iya ta wanke gashin kan mijinta, sannan kuma ta tsefe mai gashinsa. To wannan yana nuna mana nan kuma idan mace tana al'ada za ka yi mu'amalan komai da ita banda saduwa kawai. Kaga tana al'ada ka ce kai kam gaba ɗaya ka fita harkar ta. Shine wanda kuma yake koya mana. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت tace kuntu, na kasance, urajjilu, ina tsefe kamar sallama, wa ana alhali ne kuma ina da jinin al'ada. Kaga na haka ya nuna mana kenan. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبره، ya bashi, أخبره, ya basu labari, قال ce أخبرني هشام عن عروة أنه cewa shi su'ila, an tambaye shi, ataqdumuni al-ha'idu, yace shin mace mai al'ada za ta min hidima? Aw tadnu minni al-mar'atu, ko kuma mace za ta kusanto ni, wa hiya tana da janaba, wa hiya junub, tana da janaba. Kala Urwatu yace kullu zalika alayya hayyin, duka wa'annan a kaina wato mai sauƙi ne. Wa kullu zalika, kuma dukkan wannan din, tabdumu ne, duka suna min hidima. Ma'ana yake nuna mana sai tana da al'ada ko tana da janaba, za ku yi komai a baban da sa. Wala yasa ala ahadin fi dalika basu, babu laifi akan ko ɗaya daga cikin mu. Mace ta maka hidima, wannan babu laifi. Tace akhbaratni Aisha, ta bayan labaran na cewa ita kana ta kasance turajjilu, tana tsatsefe, ta ne abin da take nufi kan manzon Allah alhali tana da janaba. Wannan masala kuma hina zai wannan lokacin mujawiru fi masjidi, ya yi itikafi a masallaci. Mujawiru ma'ana ya yi makwabci da masallaci. A mujawiru ɗin nan ai mutakifun ne a masallaci. Ina fata na fahimta. To irin wannan lugogin nake magana kullum a mai da hankali akan su. Mujawirun fil masjidi, alhali ma'ana ya zamanto yana itikafi a masallaci. Yudni laha ra'sahu, tanan tana wato kusantar da kansa a gare ta. Da masallaci bari sai da ɗakin Aisha. Tana yana masallaci zai mika kansa kawai a cikin mai kai sai ya sake koma a ciki. Sannan waje ita kuma fi hujratiha, tana ɗakinta. Faturajjiluhu, sai ta tsefe masa kai alhali tana da jinin al'ada. To Allah ya samu dace. An nuna mini lokaci yayi, sai sati idan Allah ya kai mu, za mu tashi a babin qira'atu rajuli. Allah ya samu.